Abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a makon da muke shirin bankwana da shi. Babban labarin da ya fi ɗaukar hankali a wannan makon shine yadda kwamishinan sufuri na jihar Kano, Ibrahim Namadi Dala, ya karɓi belin babban mai safarar miyagun ƙwayoyi mai suna Suleiman Aminu, wanda aka fi sani da Ɗan Wawu. Tun da fari hukumar NDLEA ce ta gurfanar da Ɗan Wawu a gaban kotu bisa zarginsa da laifin safarar miyagun ƙwayoyi, inda alƙalin kotu ya sanya sharaɗin dole sai kwamishina ne zai karɓi belin wanda ake zargi. Lamarin da ya sa kwamishinan sufuri ya rubuta wasiƙar tsayawa mai laifi da karɓar belinsa. Bayyanan labarin ya jawo cece kuce, hakan ne ya sa kwamishinan ya rubuta wasiƙar janye belin da ya tsaya wanda ake zargi. Daga bisani kuma gwamnatin Kano ta kafa kwamitin bincike kan lamarin. A makon ne sabon jirgin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo Najeriya bayan kwashe watanni ana yi masa kwaskwarima a Afirka ta Kudu. An siyo jirgin kira Airbus A330 ne a watan Agustan shekarar 2024 akan kuɗi naira biliyan 150. Jami'ar Northwest ta gudanar da yaye ɗalibai karo na biyu. A yayin bikin, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya rantsar da sarkin lafiya mai shari'a Sidi Muhammad Bagi a matsayin sabon uban jami'ar. Sannan kuma jami'ar ta bayar da digirin girmamawa ga mutane guda biyar bisa irin ƙwazon da suka nuna wajen tallafawa jami'ar. Cikinsu har da marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, tsohon gwamnan Kano Rabiu Musa Kwankwaso, Hajiya Mariya Sunusi Ɗantata, mahaifiya ga attajiri Alhaji Aliko Dangote, Alhaji Aliyu Sa'idu Bebeji, sai kuma Alhaji Yahaya Mai Kifi. Mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin, ya jagoranci taron jin ra'ayin al'ummar yankin Arewa maso Yamma kan gyaran kundin tsarin mulkin Najeriya. An gudanar da taron ne na kwanaki 2 a jihar Kano, inda wakilai daga jihohin yanki guda bakwai suka halarta, tare da tattauna yadda za a yi wa kundin tsarin mulkin yankin kwaskwarima. A makon ne aka cika shekaru 2 da juyin mulkin soja a jamhuriyar Nijar, wanda ya kifar da zababbiyar gwamnatin Muhammad Bazoum. Daga ɓangaren wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata ta Najeriya Super Falcons ta lashe gasar cin kofin Afirka ta mata karo na 10 cikin 13 da aka gudanar, bayan da ta doke ƙasar Morocco da ci 3-2 a wasan ƙarshe da suka fafata a birnin Rabat na ƙasar Morocco. Tuni dai shugaban ƙasa da mai ɗakinsa suka aike da saƙon taya murna ga 'yan wasan. Kaɗan daga cikin abin da za mu iya kawo muku a wannan makon kenan. Kasance da mu a wani makon domin ku ji da me muka zo.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.